Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana barka da wannan lokaci. 'Yan uwa, dangane da al'amarin da ya shafi jarabawa wanda jami'a za ta yi na ɗalibai da suka yi neman guraben karatu a wannan jami'a. Akwai jarabawan da jami'a ta saka za a yi na tantance ɗalibai, musamman wanda suka neman guraben karatu a ɓangaren da ya shafi kulliyoyi wanda yake da alaƙa da ilimi na shari'ar addinin Musulunci. To wannan jarabawan yanda al'amarin yake shine kamar haka. Wanda suka je applying ta ɓangaren da ya shafi karatun boko, irin ɓangaren kwamfuta da su da sauransu, su ban da su a cikin wannan jarabawa. Wanda suka yi ta ɓangaren tsangayoyin da ya shafi ilimin addinin Musulunci kai tsaye, su ne suke da za su yi wannan jarabawa. Shi kuma wannan jarabawan ne da a yi ne domin a tantance ɗalibai, a ga gun da ya dace da su, a ba su daman karatu a wajen. Jarabawan kamar yadda yake shine tambaya ne guda 100. A da a yi kuma tambaya 100 a cikin minti 85. Sa'an nan shi jarabawa tambaya 100n nan ya kasu kusan gida uku zuwa huɗu. Tambayan farko fahimul masmu' ne. Menene fahimul masmu'? Shine da a sa maka, da ka danna wani sauti. Don haka in za a yi jarabawan ka samu gu mai nutsuwa wanda babu surutu. Sa'an nan ka samu waya ko kuma kwamfuta mai kyau. In waya ne, ka samu wanda take da memory mai ɗan girma, wanda take da misali take da 4G network kenan, ɓangaren network ka samu wanda take da 4G. Sa'an nan ka sami isasshen data da zai yi maka saboda minti 85 ne. Kaga za ka yi kusan minti 85 kana amfani da data kenan. Ina fatan muna fahimta. To kaga yana da kyau ka sami isasshen gashi nan, isasshen datan da zai ishe ka daga farko har zuwa ƙarshe. Sa'an nan idan ka samu wannan, ka samu gu shiru, to kashin farko shine fahimul masmu'. Za ka kunna wani audio ne, sauti haka, sai ka saurara matuƙan saurara saboda a cikin wannan sautin da ka ji a ciki za a maka tambaya. Kashin farko kenan. Kashi na biyu fahimul maqru. Da ka karanta wani dogon rubutu ne, shi kuma a cikin wannan dogon rubutun za a yi maka tambaya. Ina fatan mun gane. To he na uku shine kaman at-tarakibul jumal haka. Za a kawo maka jumloli ne ka haɗa su wanda suke alaƙa da juna. Ina fatan mun gane, ko kuma kishiyansu. Wannan ɓangaren kenan. He kuma ɓangaren zallan da ya shafi lugha, Larabci. Misali a ce maka "Inna Allaha ghafurur rahim." Ita inna me take yi wa kalman da ya zo gabanta? Irin wannan kenan. Da a maka wannan tambayoyin guda 100. Idan ka ci daga 1 zuwa 20, za a baka matakin farko ne, mustawal awwal a ma'ahad na ta'alimul lugha. Diploma da ake na koyon Larabci. In ka ci kuma daga 21 zuwa 40, za a baka mustawa na biyu, mataki na biyu. Idan ka ci daga 41 zuwa 60, za a baka mataki na uku. Ina fatan muna fahimta. In ka ci kuma daga 61 zuwa har 79, shi kuma za a baka mataki na huɗu, mustawar rabi'. To daga 80 kuma har zuwa 100 in ka ci, to za ka fara degree program ne kai tsaye, za ka fara kulliya. Ina fatan muna fahimta. To amfanin wannan jarabawan kenan. In Allah ya ƙaddara kana da rabo, kana samun admission, kana zuwa kawai za a maka printing ɗin takarda ne da kulliyanka ko kuma da kuma ajin da ya dace da kai da timetable ɗinka da za ka fara karatu. Amfanin wannan jarabawan kenan. Kuma wannan jarabawan ka sani sau ɗaya ake shiga. Idan ka shiga to ya fara, ba a tsayar da shi. Idan ka shiga ka fara, ba a tsayar da shi. Kuma in ka danna back zai submitting ɗin kansa. Don haka ku gane ba a danna back.
Sa'annan idan ka shiga, idan ya nuno maka English, kar ka taɓa English. In ka taɓa English zai fassara maka shi Google Translate ne gabaki ɗayansa. Kuma in ya maka wannan zai ɗan jirkita maka, zai jirkita maka abubuwan. Idan ya nuno maka Arabic English, to ka danna Arabic. Zai tafi maka da abun a Arabic. Ina fatan muna fahimta. Sai ka ci gaba. Idan ka je next zai iya maka, ƙara nuno maka English da Arabic, sai ka danna English. Ba a danna back. In ka danna back zai yi submitting ɗin kansa. Ina fatan muna fahimta. Don haka yi ɗalibai su lura, matuƙar lura. Allah Ubangiji ya ba da sa'a. In sha Allahu Rabbi zan nuna mana yanda ake shiga jarabawan. Saboda wasu suna tunanin hanyar da ake shiga shine ake da a sa email ne da password ɗin da mutum ya ƙirƙiro lokacin da zai yi apply ɗin. Ba haka ake shiga ba. In ka shiga taka zai ta nuna maka, ba haka ake shiga ba. Za mu je in nuna mana yanda ake shiga da kuma wanda wani irin number ake shiga. Ina fatan muna fahimta. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Yanzu kai tsaye yaran mu je gun da za mu shiga. Duk wanda ya yi apply ya san yana da username da password. To kai tsaye ka shiga in ka zo login ɗin nan. Kana zuwa login ɗin nan. Ina fatan muna fahimta. Kana zuwa wannan login ɗin sai ka rubuta email ɗinka. Misali kamar haka. Ka rubuta email ɗinka sai ka sa password ɗinka da ka yi creating lokacin da ka yi apply ɗin. Kana sakawa sai ka danna. Kana dannawa zai buɗe maka. To idan ya buɗe maka nan, idan kana da damar yin jarabawan zai nuna maka eligible for Arabic exam. Idan da Larabci na ga ya ce maka mu'ahhal li dukhulil iktibar. To ga wani number nan, wannan number registration number. Ina fatan muna fahimta. To wannan registration number da shi ake shiga wannan jarabawan, ba wai da email ɗinka ba. Ina fatan mun gane. Sai ka dawo baya, ga wannan link ɗin, link to Arabic exam portal. Sai ka taɓa shi haka. Ina fatan muna fahimta. In ka taɓa shi haka, kun ga nan ismul mustaqdam ɗin nan, sai ka sa wannan registration number ka. Ina fatan muna fahimta. Nan kalimatul murur sai ka ƙara maimaita shi. Sai ka ce tasjilul dukhul. To kun ga wannan ɗalibin shi yana da damar da zai shiga yayi jarabawa. Ga shi nan iktibar lugatul arabiyya. Sai ka taɓa kansa. In ka taɓa kansa to zai nuna maka lokacin da za ka yi jarabawa da rana. Ina fatan muna fahimta. Kun ga shi wannan ɗalibin zai yi jarabawansa ranar 18 ga watan ɗaya na wannan shekara 2023, wanda ya daidai da 25 ga watan shida shekara ta 1444. Ina fatan muna fahimta. To nan wajen idan za ka shiga jarabawa ka taɓa shi. Ina fatan mun gane. Kana taɓa shi to shine zai buɗe maka gun da za ka fara ganin tambayoyin. Tambayoyin da za ka fara da shi shine za ka fara da wannan fahimul masmu' ɗin wanda za ka saurari sauti. In ka saurari sauti, in ka saurari sautin sai a maka tambaya a ciki. In ka gama da fahimul masmu' za ka je fahimul maqru'. Sai ka karanta, sai a maka tambayoyi a cikin abun da ka karanta. In ka gama da wannan sai ka je tarakibul jumal. A kawo maka jumloli ka jera su, bi ma'ana sentence ɗin ya hau. In ka gama da wannan kuma sai a maka tambayoyi akan al'amarin da ya shafi yaren Larabci. Da fatan 'yan uwa sun fahimta. Allah Ubangiji muke roƙo da ya datar da ku wajen yin wannan jarabawar lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.